Cikin rayuwa da samuwa ta Annabi alaihi salam akwai wani abu a sarari a rayuwarsa, amma ya ɓuya ga halitta da yawa wannan al'amarin. Yau a matsayinka na kai, idan na tambaye ka a fahimtarka da addinin Musulunci, idan na ce ma menene dalilin da ya sa Annabi alaihi salam ya fi soyuwa a gurin Allah, wane dalili ne kai ka fahimta cikin dalilai? Ina son in ji daga gare ka a fahimtarka.
To, saboda ya fi sansa.
To ai tambayar da ne maka ita ka sake gaya mu. Na ce menene abin da ya ka hango cewar wannan shine dalilin da yasa Allah ya fi ƙaunar Annabi alaihi salam a cikin halitta, sai ka ce saboda ya fi son sa. Wannan wani dalili ne, amma behind wannan dalilin akwai wani abu.
Saboda soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakaninsa da bayin Allah.
Masha Allah.
Tausayinsa da
Masha Allah. Ka ji kan gaba. To ya za mu gane wannan tausayi da jin kai na Annabi alaihi salam da halittar Allah? Kanka yana ja, kana da basira da ka gano haka. Sau da yawa Annabi alaihi salam, bari in baka misalai. Ɗauki irin yadda munafukai suka wahal da shi a rayuwarsa, irin yadda suka cutar da shi a rayuwarsa. Amma Annabi alaihi salam bai gushe ba yana roƙa musu afuwa da rangwame a gurin Ubangiji. Abdullahi bin Salul, wanda aka yi wa laƙabi da ra'asul munafiqin, ba wanda ya kai shi cutar Annabi alaihi salam. Amma lokacin da aka zo da asara Badar, ya ɗauki rigarsa ya bawa Abbasu, Sayyidina Abbasu. Daga baya sai ya aiko Annabi alaihi salam ya ce ba shi da riga, yana fitowa da gwade. Annabi alaihi salam ya ɗau rigarsa ya bashi, da ya je sai ya tara iyalansa ya ce to wannan ku ɓoye ta. In na mutu likkafanin da ake ni ba na so ka ku samun farin kyallen, wannan rigar za ku samu. Ya yadda Abdullahi bin Salulin cewar rigar Annabi alaihi salam idan ka wayi gari da ita a cikin kabarinka ka fi ƙarfin mala'iku su da ke ka. Amma Allah Maɗaukakin sarki, da Annabi alaihi salam Abdullahi ɗan Salulin ya rasu, sai ya tafi zai sallace shi. Allah sai ya ce da shi wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu hum.
صراط المستقيم، صراط المستقيم، صراط
Allah ya hana sallar, ya ce kada ka ƙara sallah ga ɗayansu su munafukai idan ya mutu, domin su sun kafirce wa Allah da kai annabin Allah, kuma sun mutu suna. Sannan Allah saboda ya san ɗabi'ar Annabi alaihi salamu da ya rufe wannan ƙofar soyayyar da Annabi yake wa bayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fito ta ƙofar, ita ce ƙofa ta addu'a, ya ce wa Allah ya rahamce su. Sai Allah ya sake faɗar wani abu na biyu, ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Ya ce ka nema musu afuwa kuma baka nema musu ba, ko da za ka nema musu afuwar sau 70, ya ce ba zan gafarta musu ba. To fa wannan gafarar Allah ba zai ba ne saboda yadda suka kai mukura gurin cutar da Annabi alaihi salam. Amma fa shi Annabi saboda ya san Allah shadidul iqab ne, duk wannan haƙƙin na cutarwar da aka yi mar baya kula da shi, shi kawai su shiga rahamar Allah yake so. Annabin ma sai da ya ce da ya san in ya nema sau 71 za a yi masa afuwar sai ya nema. Kun ga ƙauna ce da yake wa halittar da Allah ya halicce ta da hannunsa. To kai yau sai ka zo wani da bai zamani da annabin ba ya cuce shi, aƙidar ka ce da kai da shi kawai ta bambanta, amma kwana kake kana tashi kana jin cewar Allah ya sa wani a wuta, har ma yi ma gurbi kake a wutar.
Subhanallah.
To ka kaddara kai ne wani yake ma irin wannan fatan, yana wa'azi yana kafirta ka, Yana kuma cewa kai ɗan wuta ne, yana roƙon Allah ya sa ka a wuta saboda ya fahimtar ka da shi ta gurɓata. Sai Allah ya amsa ka zama ɗan wutar, ya za ka ji? To da an fahimci waye Annabi alaihi salamu, menene ya sa Allah ya zaɓe shi ya fi son sa a cikin halitta kaf? Amsar ita ce sabida Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan halittar Allah bai da iyali. Idan yana da iyali, halittar nan ita ce iyalin Allah. Bari in maka wani misali ƙwaya ɗaya. Mutum ne yake da 'ya'ya, a cikin 'ya'yan akwai marasa jin magana. To sai ɗan ya yi man laifi da ya fusatar da uban. Uban ya fito zai daki ɗan a fusace. To yana da maƙota guda biyu. Ɗabi'ar wa'annan maƙotan, duk sanda ɗaya ya ga uban nan ya fito zai daki ɗan nan, zai shiga tsakaninsu, irin ga Alhaji, a yi masa afuwa, a yi ma afuwa, yara sai a hankali, yana lallaɓa shi, yana riƙe ɗan, wataran ma ya ɓoye shi a gidan, i ba shi abinci, sai uban ya huce ya mai da shi. Wannan kuma da ya ga uban ya fito ranar da wancan baya nan, shi zai wuf i kamo ɗan, i riƙe shi, baban ya daka. To ka tambayi duk iyaye da suke da 'ya'ya, idan baban ya je dare ya kwanta bacci, a cikin waɗannan maƙotan guda biyu wanne zai ji ya fi so? Wanda yake baka shawarar kai wa ɗanka addu'a ko ka lallaɓa shi, ko wanda yake riƙe ɗan kullum ka daka, haka yi ma dukan da ma za ka fitan mar da jini? To idan ka gane wannan misalin, to Annabi alaihi salam a kaf halitta babu wanda ya gano Allah ya bari ya gano lagon Allah akan halitta irinsa. Duk irin bayi da kake ganin su a warwatse, a lalace, Allah yana son kayansa. Rayuwar ce yadda ya kaddara ta haka take tafiya. Sai an yi lalatacce sannan za a yi wanda zai ce a shiryu. Da ba tambaɗaɗɗu, da duk malamai ba su da aikin yi, ba za su yi wa'azi su ce a shirye ba in Allah ya kowa shiryayye.
صراط المستقيم، صراط المستقيم، صراط المستقيم، صراط المستقيم، صراط المستقيم، صراط المستقيم.